أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 12 ga watan 5 ɗin shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 12 ga watan 8 shekara ta 2000 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 33. Babin da muke ciki, idan ba manta ba, babun fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Ko mun karanta hadisi ɗaya, biyu har zuwa shida. Za mu tashi hadisi na bakwai cikin babin. السابع عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إياكم والجلوس في الطرقات. فقالوا: يا رسول الله، ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. قالوا: وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi, daga manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa, ya ce: iyyakum wal julusa fi turuqat. Ina gargaɗin ku dangane da zama akan tituna. Iyyakum wal julusa fi turuqat, ina gargaɗin ku da jan kunnen ku dangane da zama a tituna, a bakin titi. Faqalu: ya Rasulullah, ma lana min majalisina buddun. Suka ce: ya manzan Allah, ba makawa da za mu iya kaucewa majalisanmu, wuraren zamanmu. Ai bakunan titin nan, nan ne wurin zamanmu na hutu a waɗansu lokuta, a waɗansu lokutan ma su ne wurarenmu na harkokin kasuwanci ga waɗanda suke da kantuna ko waɗanda suke da haja wadda ta dace a bakin titi. Ba yadda za a yi mu iya raba kanmu da zama a bakin titi. Na tahaddasu fiha, kuma nan ne muke zaunawa muna hira da juna, muna ɗauke wa juna kewa, wani ya dawo daga wurin aiki, wani ya dawo daga kasuwa, nan muke zama muna hira. Na tahaddasu fiha, wato muna tattaunawa a wannan kan tituna. An gane ku? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: fa idza abaitum illa al majlis, idan har kun ki lalle ba makawa sai kun zauna kan tituna. Al majlis masdarun mimiyyun bi ma'anar julus. Idan dai ba makawa dole sai an zauna, fa a'tu tariqa haqqa, to sai ku baiwa titi haƙƙinsa. Qalu: wa ma haqqu tariqi ya Rasulullah? Sai suka ce: menene haƙƙin titi kuma ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai manzan Allah ce ga yana daga cikin haƙƙin titi ga nan: ghaddul basar, rintse ido. Abinda ake nufi da rintse ido, ba ya mutum ya zauna ya rintse idonsa ba, ko ya sa wani tsumma ya toshe idanunsa ba, a'a, rintse ido daga kallon haramun. Da zaran abu ya zo wucewa wanda haramun ne kallatarsa, sai mutum ya rintse idonsa. An gane ku? Wa kafful adha, da kamewa daga cutar da mutane. Domin galibi akan titi idan an zauna nan ne wurin gulma da gutsuru tsoma, wani ya canja mota, wani ya yi sabon bashin, wani ya sa sabon riga, wani yaya me ya faru ne kwanan nan muka gaishe wujiga wujiga. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ba cutar da bayan Allah ba ne ba. Ina ruwanka da ya canza mota ko ya canza mashin ko ya samu promotion wajen aiki ko bai samu, me ya shafe ka? Kafful adha, lalle ne kamewa daga cutas da mutane. Na uku, waraddu salam, mayar da sallama. Idan an ce assalamu alaikum, ya zama tilas ka ce wa alaikum assalam. Na huɗu, wal amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa. Na biyar, wan nahyu anil munkar, da hani daga mummuna. Mahallu shahid cikin wannan hadisi, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, shine abin.
Ne dace da babin da Imam Nawawi ya kulla cikin wannan littafi. Wato kaga nan gurin akwai ladabba da addinin musulunci ke ladabtar da mabiyansa da shi. Rintsa ido, lalle mutum ya iyakacin ƙoƙarin sa ya rintsa idonsa, domin kallo shi ke jawo wa mutum musibu da dama irin waɗanda suke daga baya za su dame shi matuƙa. Kamar yadda su malaman suke cewa shi kallo shine matattakala ta farko ta zina. Da haka idan ka riga ka toshe shi, duk abin da zai biyo baya kuma shi kenan. Amma in dai kana da yawan kallace kallace, to waɗansu al'amura za su biyo baya. Dama haka al'amuran suke a lissafi: nazratun fa ibtisamatun fa kalamun, nazratun fa ibtisamatun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Kallo shine abu na farko. In dai ana tsara ido haka ba a ɗauki ido, to abin da zai biyo shine ibtisama, murmushi. In aka kalli juna aka yi wa juna murmushi, me zai biyo baya? Fa kalamu, sai a fara tattauna. In kuwa za ka fara tattauna, me zai biyo baya? Fa mau'idun, sai alkawali, a ina za a haɗu. Daga nan gurin kuma abu na ƙarshe shine fa liqa'un, chapter ta ƙarshe. An gane ko? Saboda haka idan mutum ya ci nasara wajen hana idansa kallace-kallace, to kaga wani murmushi ma ba zai biyo baya, ballantana ya zama ma fitina. Zance ba zai biyo ba, ballantana kullu alkawali. Kullu alkawali ba zai biyo, ballantana kuma na abin da ba a son ya biyo baya. Shi yasa Allah ya zartar da mummune maza da mummune mata, kowa ya rantsa idansa. Kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa kullul mu'minati yaghuddna min absarihim. Kallo wanda yake ba zato ba tsammani, idan mutum ya wannan babu laifi, amma so ake da mutum ya kalla sai kau da kansa. Abin da ka kalla ba da niyya ba, ka wai ga haka sai ka ga abin, to sai ka maza kau da kanka dan saboda kada zama fitina. Dimantar kallon bayan ka kalla kuma ka tsayar da idan ka yi saiti, to wannan shine fitina za ta biyo baya. Ko bayan ka kalla ka kau da kai ka sake mayarwa na ɗaya da na biyu da na uku, to wannan shine fitina take biyo baya. Na farko dai wanda kai wanda ba da niyya ba, shari'a ba ta kama ka da shi ko ba a rubuta maka zunubi. Amma idan ka tsayar da idan ka, to kuma daga nan za a shiga da rubuta zunubi. Ko ka sake mai na biyu da na uku, nan za a rubuta maka zunubi. An gane ko?
Nan ne suke cewa wai wannan kallon saboda wai in mutum aure zai yi sai ya kalla sosai.
A to wannan kuma ai daban. Idan an ce kallo dan neman aure, wannan kuma daban yake, baya cikin wannan babin. Idan ka kallo dan neman aure ne, mai neman aure kan titi yake tsaya yana zaɓar mace a kan titi, ya ga wanda ya tsaya mata ya ce to wannan da saura ba sai ba sai kallon wannan zai fita lafiya duk wanda ya wannan. Ai mai neman aure dama farko ba wai siffa ta jiki take abin, siffa ta jiki tana da muhimmanci, amma ba shine abin da ya fi damunsa ba. Bincike yake, ina ne gidan kirki, ina ne gidan mutanen kirki, ina ne gidan dattijai. Dattijai ba masu yawan shekaru ba, a mai magana ka ji tamfar kyaure ko in ya ce i baya a'a, wanda a zuci yana da kana'a. Ba shi ne abin da wane ne ya faɗa wancan mutum na gwamnati bai ba. To shi ne idan mutum ya faɗa magana dahir shi ne dattijo. To sai mutum ya tambaya ina ne gidan dattijai waɗanda suke masu magana ɗaya, sannan kuma akwai kamala, sannan akwai tarbiyya ta gari. To sai mutum ya je gidan ya ce yana neman aure a gida, musamman kuma in ya san matar, wannan babu laifi. Yadda zai ya san matar kuma ya tambaya makwabtan gidan mana, idan yar uwarsa tana aure a unguwar, ya tambaya gida kaza, gida kaza ɗin nan wani gida dace aure, ai gida kaza ya dace aure. To da wa da wa kika sani a gidan? Ai da wance da wance da wance. A tunanin ki wace tafi? A tunanin na dai wance ko wance ko wance ko wance. To sai mutum ya je nemi izinin mahaifinta, sai ya zo zance. Idan ya zo zance, kaga ya halatta ya kalle ta, tunda manzon Allah ma ya kalla mace ta zo ta ce na bayar da kaina gare ka manzon Allah. Fa sa'ada nazara ilaiha, manzon Allah ya kafa mata ido sannan ya san da kansa. Da ya kalle ta, ya kalle ta, sai ya san da kansa. Wani sahabi ya ce in baka da buƙata manzon Allah, mu yana da buƙata. To wannan cewa ya zura mata ido bayan ya kalle ta, ya kalle ta, ya san da ido, a nan suka ce hujja ne kan cewa idan kana son mace da aure ka kalle ta, in ka gaba taimaka ba shikenan sai ka janye. Jabir dan Abdullahi ya kasance yana lafewa dan ya ga matar da zai aura. A taƙaice dai shi kallo dan ka yi aure wannan ya halatta, amma ga matakan da ake bi. To kuma nan gurin da me da me ya kamata mutum ya kalla? To nan gurin malamai sun yi maganganu guda uku. Akwai magana ta yan zafi da yawa ce, akwai magana ta masu sakaci da yawa, akwai magana ta tsaka-tsakiya. Magana ta tsaka-tsakiya ne ya tafi daidai. Maganar yan zafi da yawa wanda suka ce bai halatta ka kalli ko ina ba sai fuska da tafukan hannu. Duk inda ka kalla haramun ne, in ba fuska ba, in ba tafin hannu ba. Gashin kai fito ka kalla haramun ne, ka kalli wuya, ka kalli shara banta, duk haramun ne. Dole ta sa safar kafa ta rurrufe ko ina da ko ina, kar ka kalli ko ina.
To wannan kaga sun zafafa. Akwai wanda suke cewa ba za a yi kallon ba, sai dai ku yi zance min wara hijab, daga bayan labule. Duk akwai fuka hawan da suka ce wannan. To wannan duk sun zafafa, ba su da dalili cikin Qur'ani ko hadisi. Akwai masu sakaci kuma irin nasu Ibn Hazm, suka ce ya halatta ka kalli ko ina illa sau'ata ne, sai al'auran nan guda biyu, gaba da baya, nan ne kawai bai halatta ba, amma banda nan ko ina. Wannan akwai ta'adiyya ce. To amma na tsaka tsakiya su ne sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ya halatta ka kalli duk abin da ta iya bayyana da shi a gaban muharraminta. Kaga ko a gaban muharraminta ai tana iya bayyana da tsintsiyar hannunta a waje, gashin kanta a waje, haka sharafanta a waje, amma dai da wuya ta buɗe kirjinta ko gaban muharraminta, inda ya mutunci ce, inda gidan ana mutunci. To kaga kenan abin da ya halatta ka kalla shine abin da ta iya bayyana da shi a gaban muharramanta, yayyanta, kannanta da mahaifinta da kanin babanta, ba tare da tashi ta damu ba, ba tare da sun ce kuma ta yi rashin mutunci ba. To irin nan ya halatta ka kalla. To amma a wani hali za ka kalli wannan? Suka ce ai hujjar mu akan wannan shine Jabir dan Abdullahi ya ce ya kasance yana laɓewa, yana bin matar da yake so ya aura, yana binta da kallo, yana laɓewa bata sani ba. Suka ce tunda ko zai kalle ta bata sani ba, lalle zai kalli wani abin da inda ta sani ba za ta bayyana ba. Ko ba haka ba ne? To daga nan gurin da suka ce ma yazharu ghaliban amama al-maharim, irin abin da zai iya bayyana a gaban maharim, to wannan ya halatta mutum ya kalla. To kuma wannan ba za ka ce ba za ka je zance yau, ka je gobe, ka je jibi, kallo ɗaya ya wadatar. Idan dai ka kalla sau ɗaya, in ta yi ta yi, in ba ta yi ba kuma ba ta yi ba. Sauran zance kuma in za ta ci gaba da zuwa zance kuma ta ci gaba da iya sa suturarta, wannan babu laifi.
Shi zuwa zancen.
Shi zuwa zancen ai tattaunawa ne, shi ma kar yayi yawa. In dai iyaye suna da kirki kan zance yayi yawa, aka je so uku, huɗu, in yayi yawa biyar, ai magana ta kare, sai a daura aure. To ya ake so ai ba ka'idojin ka za ka shimfiɗa da sharuɗa ba, za ka faɗi sharuɗa, ita ma za ta faɗi sharuɗa. Amma yawan wannan zafin zancen, a je zance tun ƙarfe 8:30 kuma ba wani wajen ba sai 12, kuma a cikin soro, cikin duhu, ba kowa, kaga ai dole akwai matsala nan, ba muharrami, ba kowa. Kai ko ka san kai ba mala'ika ba ne ba, ai ya kamata mutum ya ɗauki matakai na tsaro, kada ya faɗa cikin abin da zai jawo wa kansa fushin Ubangiji. Allah shi kiyaye mu, Allah tsare mu. A hankali za mu yi ta rarragewa barnonin mu, dan mutum idan koda ya karanci addini kuma ga wani abin da ya tashi ga ana yi a garin su, to kuma barin abin da mutum ya saba gani a garin su yana da wahala. Ba abin da ya fi wa zuciya wahalan bari irin abin da ta saba da shi. To Allah shi mana gaban ka. To kaga mutum zai zanto mai rantsa ido kuma ya zanto mai kafful adha, kamewa, ba zai cutar da mutane da harshe ba, ba zai cutar da su da hannu ba. Dan manzo Allah ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshen sa, suka kuɓuta kuma daga sharrin hannunsa. Ga kuma mayar da sallama, assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, ga umarnin kyakkyawa ga hani daga mummuna, wata kuna ne. الثامن hadisi na takwas cikin wannan babu. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل فنزعه فطرحه وقال: يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده. فقيل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خذ خاتمك، خذ خاتمك انتفع به. قال: لا والله لا آخذه أبدا، وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. رواه مسلم. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ra'a khatiman min zahab, ko kace khatim ko kace khatam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga zinariya, khatam, ya ga zinari, ya ga zobe na zinari fi yadi rajulin, a hannun wani mutum, ya sa shi a hannunsa. Fa naza'ahu, sai manzon Allah ya cire shi, fatarahu, ya jefar da shi. Wa qala, nan take kuma ya ce, ya amidu ahadukum ila jamratin min narin fa yaj'aluha fi yadihi. Ɗayan ku zai fuskanci garwashin wuta ya zo ya sa shi a hannun shi kirkiri, yana ji yana gani. Faqila lirrajul, manzo Allah ya tafi, sai aka ce da wannan mutum bawan Allah nan, ba da mazhab Rasulullah, bayan manzo Allah ya riga ya tafi, aka ce da shi, khudh khatamaka in tafi bihi, ɗauki zinarin kamar kai amfani da shi, sawa ne manzo Allah ya hana, amma ka iya ɗauka kai amfani da shi ta wata hanyar da ba sawa ba.
Ko ka bayar kyauta ga wata 'yar uwarka, ya ko kanwa, tunda dai mazaje an haramta musu zinari, ai mata ba a haramta musu ba. Ɗauki ka yi amfani da shi wajen kyauta ko wajen sayarwa ko wani abu daban. Kaga inda zai ɗauka don wannan amfanin wanda an halatta shi a shari'ance, ya halatta. An gane ko? Amma da aka bashi wannan shawara, khuz khatamak, ɗauki zinarin ka, intafi bihi, yi amfani da shi ta wata hanyar daban ba sawa ba. Kala, sai ce la, ya ce a a, wallahi la akhudhu abada. Yace wallahi har abada kan ba zan ɗauke shi ba. Wa qad tarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhalin manzon Allah ya riga ɗauka ya jifa da shi, ni kuma ya ɗauka ba zai yi ba ya ɗauka. Wannan shine wato ainihin tsananin bin manzon Allah, tsananin biyayya da sahabbai ke wa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wato biyayya kenan irin wanda ake buƙata, shiddatul mubalagha fi imtisali amr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan hadisi ke nunawa, manzon Allah ya kawar da munkari da me? Da hannu. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Manzon Allah ya hada ababan guda biyu, al-inkaru bi al-yad wal inkaru bi madha? Bil lisan. Domin da ya kama shi ya ƙwace zoben ya jefar, kaga inkari ne da hannunsa. Sannan kuma nan take ce ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fa yaj'aluha fi yadihi, wannan inkarun ne bi maza? Bil lisan fi an wahid. To kako idan dai mutum ya kai wannan matsayin wajen inkarin munkari, lalle ya kai babban matsayi. Dan ladansa zai fi wanda za a ce ya yi inkari da baki kadai ko ya yi inkari da hannu kadai, in dai mutum ya hada guda biyu. Don hada guda biyu, bayan ka hana wannan kuma nan take ka hana sauran. Ina fatan kun fahimta. Sannan hadisin na nuna mana cewa wato sanya zinari a wurin mazaje a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam haramun ne, amma mata wannan ya halatta su sa. An gane ko? To ko da su mata an yi saɓani dangane da abin da ake kira az-zahabul muhallaq, zinari da yake kewayayye, duk abin da yake kewayayye, kamar zobe ba kewayayye ba ne, zai kewaye dan yatsa. Kamar sarƙa ta zinariya ba kewayayye ba ce ba, za ta kewaye wuya. Kamar awarwaro, duk waɗannan menene? Kewayayyen abu ne, shine ake kira az-zahabul muhallaq. Akwai maganganun malamai da suke cewa in dai zinari ya zama kewayayye, ko da mace ce bai halatta ta sa ba. Amma wanda ba kewayayye ba fa, kamar ta yi bato da shi, kamar ta yi botura na riga da shi, button ɗin da za ta sa a jikin rigarta da shi ko a hannu, duk wannan babu laifi. Ko kuma ya zanto babbar sarkar, kan sarkar na zinari ne, amma abin da ya kewaye kuma wani sinadari ne daban, azurfa ce ta sa, ko lu'ulu'i ne ta sa, ko wani abu ne wanda ba zinari ba, ko zaren lilo ne ta sa. Ta sa dai duk abin da za ta sa. Kaga dai wannan wato a kundin kan sarkar shine mai zinari, amma abin da ya kewaya bai zinari ba, suka ce to wannan a iya. Azhabul muhallaq baya halatta ko daga mace. Kaga wannan fatawar ko akwai zafi sosai. To amma ba zafin za mu kalla ba, hadisan da suka zo cikin ta sun inganta ko ba su inganta ba. Sannan kuma ba yawan waɗanda suka faɗi su. Lallai ra'ayin jumhur, mafiya yawan malamai suka ce su dai mata zinari alal itlaq sa iya sa, sawa'un kana muhallaq aw ghayra, kana muhallaqan aw ghayra muhallaqin, ko da muhallaq ne ko ba mu ghayra muhallaq ne dai za su iya sawa. To amma waɗansu daga cikin malamai suka ce a suna da hadisai daban waɗanda suke nuna haka, musamman Sheikh Nasiruddin Albani ya koro dukkan hadisan cikin littafin Adabuz Zifaf. To sai a yi hattara kenan. Hadisan duk ingantattu ne. Hadisan duk waɗanda suka magana kan zahabul muhallaq gaba ɗayan su ingantattu ne, ba ɗaya daga cikin su da'ifi. Aiki sabo ke. Amma su jumhur suna da tawilin da suke musu, suna da fassarar da suke wa hadisan. Waɗansu su za'afa su, waɗansu kuma su yi musu tawili, ma'ana su ba su wata fassara daban wanda ba ta nuna haramcin sanya wannan kewayayyen. Wallahi dai abin da ya fi dai shine da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ka san dai in baka sa zinari kewaye ba, ko in baki sa zinari kewaye ba, kin san cewa ba za ki mutu ba a tashe ki a ce dan me baki sa zinari kewaye ba. In mutum ya nisanta dai ya san me ya fita da kokonto, amma in kin sa to kila wa kana a wani kaulin baki da laifi, a wani kaulin kina da laifi. Kaga ana ba a san me ake ciki ba.
Malam, sai dai kenan ko bai
Na taɓa yin wannan karatun a wani Wuri sai aka ce idan ni ba da kuɗin da zan saya wa matata zinare. Haka mata suka rubuto mu a rubuce, dan ba ka da kuɗin da zaka saya wa matarka zinare ne zaka hana mu Musa. Nace a sa lafiya. Ba daidai hadisi na faɗa ba. To Allah shi mana gaban ka. A cikin wannan hadisi dai ya bayyana gare mu sarari irin yadda sahabbai ke tsananin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ku lura, shi mallakar zinari daban ko amfani da shi daban. Namiji an haramta masa zinari, amma in ya mallaka ba ya da laifi, amma ya sa ya tufafi da shi, ya zama agogonsa, ya zama zobensa, wannan haramun ne. To ballantana kuma ya sa sarka, ai wannan kuma haramun kashi biyu. Na farko sanya sarka kamanceceniya da mata ne, sannan kuma gashi ta zinari a kaga laifi na biyu kenan. Kamar yadda waɗansu suke daga cikin samari, idan mutum ya kai ya kawo sai ya shi da sarka a wuya. To wannan kamanceceniya da mata ce, ko da zaren lilo kai sarka da shi kasa a wuya, manzo Allah ya ce la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya la'anci mazaje da suke kamanceceniya da mata, Allah ya la'anci mataye da suke kamanceceniya da maza. Ba a son kai kama da mace, an gane ko? To kaga sanya shi ne a cikin shari'a ta hana ka, amma at-tamlik, at-tamalluk, ka mallake shi fa ya halatta ka mallake shi, ya zanto kana da zinari ko da cikin masallacin nan mallakar ka ya halatta, amma ba za ka sanya a cikin kai tufafi da shi ba. Ka iya sayarwa ka samu kuɗin ka yi amfani da su, ka iya yin kyauta da shi, ka iya baiwa ƙannan ka mata, ka iya baiwa matanka, ka iya kaza, ka iya kaza da shi. Dukkan anwa'ul intifa al-ma'zun biha shar'an, ba dai sawa ba, za ka iya amfani da shi. Ina fatan kun fahimta. Kun ga mallaka daban kuma sawa kuma a jiki kuma daban. Dan haka kaga shi yasa lokacin da wannan sahabi manzo Allah ya ƙwace ya jefar, to za ka iya cewa me yasa manzo Allah ya ƙwace ya jefar, tare da cewa shi zinarin ba haramta mallakarsa ba? Sai aka ce manzo Allah ya haka ne domin shaddadawa wajen inkari. Kila kuma ya gabata a baya ya taɓa haramtawa, amma wannan bai ji ba, sai ya ɗauki wannan matakin ne ya ƙwace abin ya jefar. Ina fata an fahimta. To kaga idan mutum ya sami damar zai inkarin munkari ta wannan hanyar yana da kyau. Wato wata rana muna Makka, mun fito daga ɗakin Ka'aba tare da Malam Abdulwahab, sai ga waɗansu Masarawa sun zo za su yi aikin umara, ɗaya daga cikin su da taba a hannu, kusa ga shi ga ɗakin Ka'aba yana zuƙa tabarsa. Sai Malam Abdulwahab ya kira wasu, da ya zo sai ya kama hannun shi da ƙarfi ya murɗe ya ƙwace tabar ya jefar, ya yi masa Hausa kuma. Masarar ya rasa me ya kuma na farko dai gashi ya murɗe hannun da ƙarfi kuma ya zare masa ido, kuma ya yi Hausa bai san me aka ce ba. Kaga abubuwa. Ba na manta wannan mawkif ɗin. Lalle mun ga abin mamaki nan ba ma shi ba masaran da abin ya faru ba, ko mu abokan tafiya da abu. Dai wannan an ce mutum ko da wani lokaci za ka yi irin wannan inkarin munkar ɗin ka lura da maslaha. Idan kana da tabbas ɗin idan ka baras da munkarin lalle maslaha za ta faru, ba wata barna da za ta biyo baya wadda ta fi munkarin girma, shikenan sai ka yi. Amma in ka san akwai wata barna da za ta biyo baya wadda ta fi munkarin girma, kaga zai maka wahala. Ina fata mun fahimta. Kamar zai mutum ya tafi wajen yan daba suna cikin shan ganyen su ko suna cikin shan barasa, ya ɗauki kwalaban ya jefar shi kaɗai wajen su 20. Kaga ai wannan munkarin da zai ya yi inkarin munkari, amma barnar da za ta biyo baya fa kaga tana da tafi muni. To amma idan kuna da yawa, su 10 kun kai ku kuma wajen ku 30 ko ku 50, kuka je kuka faffasa kwalabanin giya kuka sha kunu kuka yi takabira, kaga za su baje. To wannan idan kun ga haka ba abin da zai faru na barna illa ya ka an yi musu wannan za a iya yin wannan. Amma in an san cewa a za su biyo dare kuma su ƙetare gidan wani su yanka wancan su yanka wancan kuma wannan abu daban. Amma an san cewa a su ma sun san idan suka biyo dare da an yi kabbara kuma ba za su kai labari ba, a to kaga shi kenan. Wato dai dole mutum ya kalli maslaha da mai da mafsada. Don malamai suna cewa dar'ul mafasidi aula min jalbil masalih. Toshe barna shi ya fi muhimmanci sama da jawo amfani. Yanzu idan ka rusa wannan al'amura na giya, amfani aka samu. Amma idan ya kasance abin da zai biyo baya kaza da kaza da kaza da kaza da kaza masu, to kuma barna ta faru kenan. To sai ka ƙyale wannan yar karamar barna ta ci gaba da faruwa gudun kar wata tafi ta girma ta biyo baya.
وعن أبي سعيد الحسن البصري أن عائذ بن عمرو رضي الله عنه دخل على عبيد الله بن زياد فقال: أي بني، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن شر الرعاء الحطمة، فإياك أن تكون منهم. فقال له: اجلس، فإنما أنت من نخالة أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. فقال: وهل كانت لهم نخالة؟ إنما كانت النخالة بعدهم وفي غيرهم. رواه مسلم. Wannan hadisi na tara an karɓo daga Abu Sa'id, shine Al-Hasan al-Basri, wanda ake masa taken sayyidu tabi'ina, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai kenan. Anna A'iz ibn Amr radiyallahu anhu dakhala ala Ubaydillah Ibn Ziyad. A'iz ibn Amr, wanda sahabi ne, ya shiga ya je wurin mutumin da ake kira Ubaidillah Ibn Ziyad. Ya shiga wajensa, ya je domin ya wazance shi. Faqala, ya ce: ai bunai, wanda shi wannan Ubaidillah Ibn Ziyad din ba ya cikin sahabbai, yana cikin tabi'ai ne. Sai shi wannan sahabi ya ce: ai bunai, ya dana, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, lalle ni na ji manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa: inna sharrar ri'a al-hutama. Manzon Allah ce mafi sharrin makiyaya al-hutama, wanda yake kora dabbobinsa a guje. Mafi sharri daga cikin masu kiwo shine wanda idan ya zo kora dabbobi ya ta musu a guje, da ke wannan da sanda, ya motsi wancan, ya kora wannan, ta take wannan, duk bai damu ba. Amma mafi alherin su shine mai kora su a hankali, baya kora wannan ta je ta take wancan, ta danne wannan, a yana tafiya da su a natsaye a hankali. Manzo Allah ya kusanta wannan hadisi wanda yake maganar makiyaya, yana nufin shugabanni. Mafi sharri daga cikin shugabannin jama'a su ne masu zalunta talakawansu. Mafiya sharrin shugabanni masu zalunta talakawansu. Kaga ai dabbobi su ne talakawan makiyayi. Tunanin shi kullum ina ciyawa take lublub, ya fita da su da wuri. Bayan sun yi kiwo, ina ruwa yake, ya je ya kora su su sha. Bayan sun ya kora su, ya za a dawo gida kafin almuru, don ya kai su inda zai tara su su kwanta wuri mai kyau, ya yi shimfiɗa, ya hura wuta don ya zama mai gadin su kuma kafin gari ya waye. Kaga ai ya kai matuƙa wajen bayar da kulawarsa. To haka ake so shugaba ya zama to dangane da talakawansa. Amma dukkan makiyayin da ba ruwan shi da zaɓar ina ciyawa take mai kyau, ina ruwa yake mai kyau da za a sha, ya za a dawo daga kiwo da wuri a koma garke a tara su inda ya dace, a kewaye su, a sa kare a nan, a sa kare a nan, dan kar wani zo sace su, kar wani musu ta'addanci, shi kuma ya hura wuta. Dan wannan wutar, ko da dajin da yake akwai kura, kura ba ta son ta je inda wuta take. Dukkan naman daji baya son ya je inda wuta take, dan bai san me ke faruwa ba. To shi yasa makiyaya suke da wannan dabara, sai ka hura wuta ta yi ta ci, kai kai ta baccin ka, ba wata kura da za ta zo ta kawo maka farmaki. To kaga wannan ya kai matuƙa wajen kulawa da dabbobinsa ke. To haka ake son shugaba ya kai matuƙa wajen kulawa da talakawansa. Shugaban karamar hukuma, gwamnan jiha, kwamishinan ma'aikatar kiwon, kwamishinan harkokin ilimi, duka kowanne ne gwargwadon abin da yake ƙarƙashin ofishinka dole ka zanto mai kulawa da shi. In ko baka kulawa da wannan, to kai ne mafiya sharrin al'umma. To dan Allah, wace ma'aikata ce take aikinta daidai 100% wadda talaka ke jin ya natsu tana yin aikinta? Shin ma'aikatar harkokin ilimi ko ma'aikatar kiwon lafiya ko ma'aikatar ayyuka da gidaje, wacce ce take aikinta daidai? Waɗannan al'amura guda biyu rayuwar al'umma tana da alaƙa da su mai ƙarfin gaske. Ma'aikatar ilimi, dan a nan ne ake samar da mutane zakakurai tun daga matakin ilimi na farko, firamare, zuwa na biyu, na uku, zuwa na huɗu. A nan ake samar da mutanen da zarata da za su shugabanci ƙasa, su samu tarbiyya da ilimi garwaye da juna. Ko kuma kwamishinan da ke kula da harkokin kiwon lafiya don tsare jama'a daga dukkan wani farmaki na cutuka ko yaɗuwarsu. Ko kwamishinan da ke kula da ayyuka na yau da gobe, gyaran titi idan titi ya yi ramuka, gyara gada idan an ga za ta karye. Haka za a ga ana kallon gada za ta karye a Najeriya, kwamishina ya bi ta kai, gwamna ya bi ta kai, waye ya bi ta kai, ana kallanta ruwa na zaizaye ta, har a'a ba za a gyara ba har sai in ta rushe. Wa ana ganin in an je za a gyara yanzu To ba za a samu wata kwangila mai tsoka da za a bayar ba a yi sata da yawa, amma a bari ta karye tukuna. Ko da za ta karye da mutane a fara a mutu ba komai, in dai shi zai samu kuɗi a aljihunsa. Ya sau nawa za ka ga gada ga tana dangel dangel, ana kallon an ki gyarawa. Wa yake aikin sa daidai? Shi yasa ba ma jin daɗin rayuwar mu. Ba mai aikin sa daidai, ba ma'aikatar da take gudanar da aikin ta 100%. Budget da za a karanta, gwamna ya karanta ko shugaban kasa, wani abu ne da aka saba irin formalities da duk shekara za a karanta. Amma dai ba yadda za a ce wai waɗannan kuɗin da ake warewa talakawa na ganin amfanin su, ƙarya ne. In za a ba da kwangila abin 500, sai a bayar da 5,000, an ninka shi sau 10. Haka ake yin al'amura. Kwangilar da ba za a kashe 500,000 ba, sai a ce to shi kenan a miliyan 3 ko miliyan 4 ko miliyan 5. Saboda rashin kirki, saboda rashin mutunci, ka je ka saci kuɗin ka zo kuma baka samu kwanciyar hankali ba. Duk an sace kuɗin, ba magani a asibiti, ba wutar lantarki mai kyau, kuma kai ne zaka zo kuma kana biya wa ƴaƴanka magani ko mai tsada, kuma ana damfarar ka a asibitoci masu zaman kansu. Da ka gyara na gwamnatin da baka samu wannan matsalar ba. Kuma dole ka kai ƴaƴanka makaranta kuma ba ta gwamnati ko mai tsada, a damfare ka, kuma babu ilimin kirki a ciki, ba tarbiyyar addini. Da ka gyara ta gwamnatin da haka bata faru. Kuma kai ne zaka zo kuma dole ka sai generator standby, kuma ka rinka sayan diesel, ka rinka sayan fetur. Inda ka bar kuɗin an gyara NEPA da baka buƙaci wannan ba. Yanzu generator ba shine standby ba, NEPA din ce standby. Shi generator shi ke aikin 100% ko 80 cikin 100, NEPA ce standby. Saboda duk an sace arzikin kuɗin, ba mai jin daɗi a ciki. Domin su ka'ida shine lokacin da duk kuɗi suka karu, sai kofofin kashe su kuma su ƙara yaɗuwa. Don gurace guracen ka za su karu, ajanda za ta yi maka yawa na ina son kaza, ina son kaza. Idan suka ragu kuma dole ka rage, idan suka ragu kuma dole ka ragu. Har za ka je abin da za ka ga cewa inda ka tsaya da shi ma da zai ishe ka har ka gama shekarun ka ga mutu. Amma sai ka ƙara da yawa ko ka yi aikin arziki ba, kuma ka mutu ka je a yi maka hisabi. Saboda haka lalle mu ji tsoron Allah. Manzo Allah ce inna sharrar ri'a al-hutama, mafi sharrin makiyaya shine wanda baya kulawa da dabbobinsa, wanda yake kora su da ƙarfi yana dukan su. Wannan sahabi da yake karantar da wannan tabi'i wannan hadisi ya ce fa iyyaka an takuna minhu, ka tsoraci kasancewa daga cikin irin wannan makiyaya. Kaga yana da wani mukami ne a gwamnati ke faɗa masa wannan. Wannan mai ke nunawa idan malami ya je wurin jami'in gwamnati zai faɗa masa Allah ne, amma ka je a gabansa kai masa addu'a, addu'ar munafici kenan. In za ka yi masa addu'a ka bari da dare ka tashi cikin dare, addu'ar da kai ma mala'ika zai ce maka abin da ka roƙa masa kai ma Allah baka. Amma me da kai addu'a ofishin shugaban karamar hukuma, addu'a ofishin gwamnati, addu'a gidan sarki, addu'a ina ne, addu'a za ka yi wa mutum tsakaninka da Allah a lokacin abin, amma me za ka je ka masa addu'a a gabansa? Ya zama munafici kenan. In ka je gabansa sai dai ka faɗa masa gaskiya. Kuma kaga izza ta sahabi manzon Allah, duk mulkin mai mulkin bai dore masa gabe ce ai ne kai ɗana. Ai na tabbatar a cikin dattijan malamai a Kano akwai wanda ya isa ya faɗa gwamnan Kano haka. To amma wa ya faɗa? Ya isa ya faɗa shugaban karamar hukumar Dala ko na birni da kewaye ko na Gwale ko na Kumbotso haka, amma waye ya faɗa? Duk girmansa, duk shekarunsa, duk limancinsa, idan ya je kuma kamar ya tuɓe takalmi kafin ya shiga ofishin shugaban karamar hukuma. Yau kaje kana tuɓe takalmi a ƙofar shugaban chairman na local government, yau ya za ya ba shi tsoron ta kuma? A raha kawai. Da ka taho yana ganin an ce malam ne ya hankalinsa ya tashi, sai ka kawo kuɓe takalmi kana daddokawa, sannan ku kaza kaza na kaza kaza, shikenan ka zama arha. Bayan ka tafi sai a bi ka da yan bula da yan naira 20 20 a ciki, ka ji da nauyi da yawa, sai ka je ka buɗe ka ga. Kenan kai baka yi wa'azi ba, kai ko baka more wa duniya ba. Wallahi ba za mu samu gyara ba, dole sai mun samu jaruman malamai da su tsaya su faɗa mutane gaskiya. Kuma in za a faɗi gaskiya dama sai ka cire san rai daga duk abin da mutane za su baka, ka haƙura da abin da Ubangiji ta Allah ya baka, kuma ka saisaita rayuwarka daidai, ka yi saitin kanka, ka bai kanka wata tarbiyya ta ka iya kowace irin rayuwa. Ranar da aka samu shinkafa da salad da naman kaji a ci, gobe idan ba a samu ba za a iya cin zogale, sai ka shirya wa haka. Kar ka ɗauka tun da na saba cin shinkafa da salad, tun da na saba kaza, tun da na saba kaza, to ba na son in soko daga wannan matsayin. Ba za ka faɗi gaskiya wani kai wannan, amma an ka ɗauki matakin a shirye kake, duk abin da ya zo za a tafi a haka, ka saisaita rayuwar, kuma ka saisaita rayuwar matarka akan haka, kuma ‘ya'yanka su san haka, duk mai mu'amala da kai san wannan, ba ka da wata ka'ida cewa dole sai kaza.
Abin da ya samu shi za a yi. Ranar da aka samu gadon kwanciya a kwana, ranar da ba samu ba a kwanta a kan kesu. Wata rana ba kawai za a kwana ba. Kuma tsakanin rayuwar da za ka yi ta duniya da kwanan da kai akan gado da wanda za ka yi cikin kabari, wanne zai fi yawa a tunaninka? To dole sai da tarbiyya. Yace fa iyyaka an takuna minhum, ka kuskura ka kasance cikin su. Fa qala lahu, sai wannan mai mulki ya ce da shi, ijlis fa inna ma anta min nukhalati ashabi Muhammad. Yace zauna, kai kana cikin baragurbin sahabban manzon Allah. Idan Allah ya wannan bakar magana, ijlis, zauna, aka maka Allah ya mana shiru. Fa inna ma anta min nukhalati, nukhala fa dusa kenan. Inna ma anta min nukhalati ashabi Muhammad, kai kana cikin dusa ci baya ma ko da cikin sahabban manzon Allah baka kai matsayin da zaka zo kai mu wannan wa'azin ba. Kaga ga rasa dama jijji da kai da mai mulki kenan. Mai mulki da yake da abokanai, ku fada tare, ku tashi tare, ku yaƙin neman zaɓe, ku raka shi, a yi kaza, a yi kaza, a tafa, ya je gidanka ya ci abinci, ka je gidan shi ka ci abinci, ya je. Amma da zaran an rantsar da shi, duk abokanansa sun zama yaransa. Sai dai mai gida ya fito, mai gida bai fito ba. Amma ko kallo ba za su zura masa ido su kalle shi da suke kallon shi da kafin ya zama mutum da wannan matsayin ba. Sai dai kuma a san da kai haka kuma da sauransu. Ai ya fito, ai gaskiya ya shiga, baya son kai masa magana. Har kawai ya zama dodo. Amma da kai wani dodo, ai ya fito, ai baya son kai masa magana yau, ai jama'a sun masa yawa. Menene wai yanzu tun da ya zama shugaban karamar hukuma baya da aboki sai shugaban karamar hukuma dan uwansa. Tun da ya zama gwamna baya da aboki sai gwamnoni, tun da ya zama kwamishina baya da aboki sai kwamishina, tun da ya zama permanent secretary baya da aboki sai wannan. Ana nan sai ka kare shekarun ka kuma sai ka sauko. Waɗancan kuma abokan da kuma sai kuma ku sake ya za ku yi kenan kuma yanzu. Wani girman kai ne masu mulkin mu suke? Mulkin ne ba taɓa yi ba, daga kanka aka fara sai saka haka ka ringa jijji da kai. Ai dukkan wanda kaga cewa wai kawai dan ya samu mukami ya zubar da abokanansa, dama baya da mutunci. Dan ya samu kuɗi ya zubar da abokanansa, dama baya da mutunci. Menene kuma sai su zama abu, sai su zama yaran mutum kawai, sai dai a aike su, a daka musu tsawa, ba su isa su yi magana ba, su isa su ba da nasiha ba, su isa ba da shawara ba. Sai an samu mai ƙarfin halin da zai masa magana, sai ga yana kallon ka kuma mamaki ke, ya kai da cikin abokan da ko nawa kai kaɗai da kake taurin kai? Kai ne ka ba shawara kallon da zai ma haka yake cewa bilisan hali. Yace ijlis fa inna ma anta min nukhalati ashabi Muhammad. Fa qala, sai sahabin ya ce da shi, wa hal kanat lahum nukhala? Tsammanin ka sahabbai suna da dusa? Dukkan su samfuri ɗaya ne, dukkan su al'umma ce guda, zurriyatan ba'dha min ba'd ce. Inna ma kanat an-nukhalatu ba'dahum wa fi ghayrihim. Eh, in ka ji ma baya da dusa, to ai wannan a waɗanda za su biyo bayan su kenan, amma ba a cikin su sahabbai ba. Dukkanin su bai ɗaya suke, dukkanin su da al-muhajirun da al-ansar. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum, gaba ɗayan su kenan, jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan, zalika al-fawz al-azim. Allah ya haɗa su gaba ɗaya, ya ce gaba ɗaya sun rabota, gaba ɗaya an yafe musu, gaba ɗaya kaza. A cikin su zaka ce akwai wani bargurbi? Ba wani bargurbi cikin sa, ba wani bargurbi. Kaga wannan sai yake nuna mana adab na cewa ashe idan wani mai mulki na barna, ya kamata ya faɗa masa. Wannan faɗa masa ɗin ko matsayi matsayi ne. Dan abin da wani malam wani zai iya faɗa, wani ba zai iya faɗa ba. A inda waje ya je ya rawa aka ba shi lada, wani in ya rawa mai za a yi masa? Wani za a yi masa. To sai mutum ya lura da irin wannan hikimomin ya kiyaye. Wallahi akwai malaman da sun isa su je su tsare gwamna su faɗa masa kuma ba abin da zai faru. Sun isa su je su tsaya gaban sarki su faɗa masa kuma ba abin da zai faru. Kawai su ne matsorata suka tilasta mu muke kumfan baki, inda sun faɗa da ba za mu ce komai ba. Amma larura ta sa muke faɗa mu. Kila shekarunmu da wadatuwar iliminmu da hikimarmu da azancin zancenmu bai kai mu faɗa ba. Amma tun da sun ki faɗa, a tsaya a mutu a haka. Mu dai da a ce an mutu a haka kawai waɗansu sun kai mu sun baro, to gara ma duk abin da zai faru ya faru, mu za mu faɗa. Amma ina dalilin waɗansu sun ki faɗa? A akwai wanda yake da shekaru da rawani da kwagiri da kandirin da zai riƙe, ya je ya tsaya ya kafa sandar a gaban teburin gwamna ko a gaban teburin kwamishina, ya ce abu kaza da ake fa bai dace ba, an saba aya kaza, an saba kaza. Ga irin muridan nan masu riƙe takalmin malam daga baya sun zazzare ido. A shi in yana da insecurity, shi ma malamin ba yana da irin muridan nan ba.
Ko ɗaurin aure zai ji za ga muridai yiwu an tafi, to shi ma sai je da su. A miƙo masa ruwa, a miƙo Coca-Cola, ce ba ruwana da ruwan ku, ba ruwana da Coca-Cola ku, wannan ba shine a gabana ba. A gyara al'amurra. Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga abin da ke sa mulki ya dore shine adalci, ga abin da ke sa mulki ya karye shine zalunci. Allah bai yarda da zalunci ba, dan haka ya fara haramtawa kansa zalunci kafin ya haramta shi ga bayi. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Kaga ya fara shelar ya haramtawa kansa, sannan ya ce da bayi fala tazalamu, kar ku yi zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Duk malamin da ya faɗa haka sai mutuncin sai karu, mutuncin sai karu. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Al-ashir an Huzaifah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisi an karbo daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah shi kare ta gare shi, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi da iyalan gidansa, kala ya ce: wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi lalle ku yi umarni da kyakkyawa, wala tanhawunna anil munkar, wallahi lalle ku yi hani daga mummuna, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu, ko kuma yayi dab ya kusata Allah ya aiko muku da wata ukuba daga wajensa. Wace irin ukuba? Waɗansu malamai suka fassara cewa su ne azzaluman shugabanni, waɗansu malamai suka ce fari, waɗansu malamai suka ce cutuka, waɗansu malamai suka ce ƙarancin amfanin gona da yawan mace-mace. Ko menene dai Allah na iya aiko wa mutane in ba a umarni da kyakkyawa, ba a hani daga mummuna. Yace thumma tad'unahu, idan ya aiko muku da ukuba din daga wajensa, sannan sai ku yi ta roƙonsa kuna kiransa, fala yustajabu lakum, ko ba za a ansa muku ba. Saboda idan aka ce ga wani laifi da yake jawo masifa, sai mutane suna laifin sai masifa ta zo, to irin wannan ko kun yi addu'a, addu'ar ba za ta ɗauke masifar ba sai kun daina laifin. Abinda mutane ba sa gane yake, musamman malam Bahaushe, komai sai a ce ai abin sai du'a'i, ai abin sai addu'a. Za ka iya kawar da barna da hannunka, da me za ka tsaya kana wani sai du'a'i sai addu'a, sai du'a'i sai addu'a? Mutane ko 500,000 a karamar hukuma, ko waɗansu 'yan majalisar karamar hukuma su raba kuɗin ku, kuma duk kun sani, malamai sun sani, hakimai sun sani, dagatai sun sani, yara maza da mata kowa ya sani, kuma sai dai ku tsaya kuna cewa sai du'a'i. Tsarin mulki ya ba ku dama idan an samu kashi 2 cikin 3 za ku iya jefa kuri'a ku ce kun sauke shugaban karamar hukumar ku, sai dai a sake zaɓe. Duk inda aka sauke wannan aka sauke wancan karamar hukuma biyu cikin ƙananan hukumomin Kano, wallahi sauran sai sun ga taitayin su. To amma yanzu sanin kowa ne a ƙananan hukumomi ba maganar aiki ake ba, magana ce ta idan rabon karamar hukuma ya zo za a raba. Za a raba tsakanin chairman da kansiloli da waye, kowa a bashi daidai nashi, a rinka raba kuɗi a buhu. Akwai majalisar karamar hukumar da muka samu cikakken rahoton cewa leburan da ke wajen ba cinikin buhu yake. Ka san me cinikin buhun? Saboda yan an zo rabon kuɗi ɗin nan kowa zai sai buhu a wurin wannan masinja. Tsakanin shugaban karamar hukumar da nasu haka ake raba kuɗin a buhu, irin kuɗin nan da ake samu na rabeno, an karɓo kuɗin tasha, an karɓo kuɗin kasuwa, an karɓo kuɗin wane ne, an yi waye waye waye, haka ake raba su a buhu a ba kowa nasa. Wani lokacin kuma haka za a karɓo daga banki a buhu a ba kowa nasa, tunda ba kowa ne ya san mu'amalar banki a cikin su. A je a fito da su, in an fito da su sai a kasa akan tebur sai abin da take tasa. Shi yasa a ƙananan hukumomi ake tafiya weekend tun ranar Alhamis, ko ba a dawowa daga weekend sai ranar Talata. Ma'ana Laraba da Alhamis din kenan za a yi aiki. Ya je ƙananan hukumomin ƙauye. In daga garan nan yan majalisa sun cika, majalisar karamar hukuma ta cika, to lallai kuɗi ne suka zo. Rabonsu ya zo daga gwamnatin tarayya kenan, za a karkasa kowa ya rabona shi. Amma ba wannan ba wannan. Shi kenan sai dai mu tsaya mana ai Allah ya gyara, ai Allah ya kiyaye. Wallahi muka tafi haka ba zai kiyaye ba. Ina faɗa muku gaskiya. Idan me ba za ku umarni kyakkyawa ku hani daga mummuna ba? Ba karamar hukumar da ba malami, ba karamar hukumar da ba hakimi, ba dagaci, ba mai unguwa, babu su.
Dan me ba za a haɗu ba a je a faɗa shugabannin ƙananan hukumar a yi tawaye, a yi rikici? Sai an yi rikici sannan za a baka haƙƙinka. Ba wanda za a ba haƙƙinsa yanzu a Najeriya daidai wa da in ba ya zama dan sababi ba. Allah kuwa. In ka zama dan sababi haƙƙinka zai fito, amma ka zama dan sababi ko shikenan ka tsaya kana sai du'a'i, sai du'a'i. Kai ta addu'a fa la yustajabu lakum. Haka manzo Allah ce za ku yi ta addu'a ba za a ansa muku ba. Yau tun yaushe muke addu'a? Duk lokacin Shagari ake addu'a har yau. Don an canja wannan a canja wannan, an canja wannan a canja wannan. Saboda ba ma ɗaukar matakin da suka dace. Saboda me? Talakawa sun lalace, ga cutar junansu, ga ha'incin junansu, ga keta da mugunta. Ga shi kuma idan wannan ya sato yan kuɗi sai zo ba ni naira 100, ba wancan naira 20, ya ba wancan tsohon rigarsa, shi kenan magana ta riga ta ƙare. Ai shine mutumin kirki, yana alheri, mutum ne na jama'a. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. الهادي عشر عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Hadisi na 11 daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin ja'ir. Manzon Allah ce mafificin jihadi kalimatu adlin inda sultanin ja'ir, kalma ta adalci, kalma ta gaskiya, inda sultanin ja'ir, a wurin mai mulki wanda yake azzalimi. Ja'ir azzalimi, mai zalunci kenan, mai handama da babakere cikin dukiyar jama'a. A faɗa masa kalmar gaskiya, a yi masa karan tsaye, a faɗa masa. Manzo Allah ce wannan daga cikin mafificin jihadi. Akwai lokacin da malami ne zai faɗi kalmar, idan malami ya kai matsayin ya faɗa. Akwai lokacin da attajiri ne zai faɗa. Yanzu nan gurin wannan yankin, wannan titin na Ungogoros, dan Allah duk ba gidajen mala'u ba ne ba nan gurin? Mala'u ne nan gurin, duk gidajen gawurtattun masu kuɗi da yan boko da menene. To cikin karamar, wace karamar hukuma suke nan? Nasarawa. To ba a handama da wakili a Nasarawa? Idan aka ce kawai ɗan Ungogoron ne da wannan titin na baya da wancan titin na can wurin, dan Allah manya-manyan attajiran nan su shiga wannan manya-manyan motocin nasu masu kama da jirgin sama, su je sakatariyar karamar hukuma. Kai me suna daga waje su ce kai a kirawo ciyaman na local government. Wallahi suna daga waje za su kirawo shi. Idan ya fito sai ya yi kamar ya durƙusa ya gayar. Sai kai ba ma san shegantaka. Inda kuke sace dukiyar jama'a kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza. Ba abin da zai faru kuma dole ya gyara. Amma sun taɓa yi? Sai dai mai kururuwa a nan gurin shugaban karamar hukumar bai ci ba ya tafi gida. Kuma misali Koki, wace karamar hukuma ce? Da na ce ko birni da ke wani municipal ce ko? To yanzu dan Allah ko ɗanta ta kaɗai bai isa bai je wani abu shi kaɗai dangar da 10 ko dangar da 100. To ballantana masu kuɗi, masu kuɗi waɗanda suke da dattijai da masu kaza da masu kaza da idan suka shugaban karamar gida za su kirawo shi. Sai ba mai da duk abin da ake. To haka idan ka koma kowace unguwa cikin unguwannin Kano, za ka samu dattijai, za ka samu masu kuɗi, za ka samu malaman da za su iya kirawo shugaban karamar hukuma gidansa. Abin da zai fi barazana shi ne su je ofishin karamar hukuma da kansu. Su tsaya suna shiga an buɗe musu ƙofa su kirawo shi a gaban leburori su gaggaya masa. Ba ma san shigantaka. Ko a gyara ko kuma a san yadda za a yi. Wallahi dole ya gyara. To amma shikenan tunda kun tsira, ku mala'u ne, shikenan sai ku ƙyale talaka suna shan wahala. Shi yasa Allah kuma ba zai ba ku kwanciyar hankali ba. Ka samu natsuwa a zuci dai ka ji daɗin kuɗin ka more, ba zai yiwu ba. Ga kuɗin tuli kuma ba za ka ji daɗin su ba. Kaga yau kun yi shiru ba ku kabbara ko? أفضل الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. الثاني عشر، حديث na 12، عن أبي عبد الله طارق بن شهاب البجلي الأحمسي رضي الله عنه. An karɓo daga Abu Abdullah shine Tariq ibn Shihab al-Bajali, dan kabilar Bujaila, kabila ce cikin kabilun Larabawa. Al-Ahmasi, wato shine Al-Ahmas ibn al-Ghawth, ɗaya daga cikin kakanninsa kenan. Ana danganta shi zuwa ga ɗaya daga cikin kakanninsa Al-Ahmas. Radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai wani mutum ya tambayi manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi, wa qad wada'a rijlahu fil gharzi, wannan mutumin ya riga ya sanya kafarsa a cikin likafa, shine likafa ko Idan sirdi, idan in da ake ɗora kafa ɗin shine likafa. Ya sanya kafarsa cikin likafa, zai hau abin hawansa kenan. Ya tambayi manzon Allah: ayyul jihadi afdalu? Wani jihadi ne mafifici? Kala, sai manzon Allah ce: kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, kalma ta gaskiya a gaban shugaba azzalimi. Kaga ga jihadin da ba sai ka je ka zubar da jini ba. Kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, kalma ta gaskiya a wurin shugaba wanda yake azzalimi. A ji a faɗa wa shugaba wannan kalmar yana daga cikin mafifitan jihadi. A wani hadisin manzon Allah yake cewa: afdalul jihad an yujahida ar-rajulu nafsahu wa hawahu. Mafificin jihadi, mutum yayi jihadi da kansa, yayi jihadi da son zuciyarsa, ya ga ya watsar da son zuciya, ya bi gaskiya. Wannan hadisi rawahu an-nasa'i bi isnadin sahihin. Ina nufin hadisin kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, wanda ya rawaito shi Imam an-Nasa'i da sanadi kuma wanda yake sahihi. Al-gharz bi ghainin mu'jamatin, da gha mai ɗigo a sama, maftuhatin, gata da fatha, summa ra'in sakinatin, gara kuma mai ɗauri, summa zayun, sannan ga zaira. Wa huwa rikabu kauril jamali, shine rikab, wato likafa kenan ta kauril jamal, ta sirdin raƙumi. Idza kana min jildin, idan an yi shi da fata, au khashabin, ko katako. Wakila, a wani kaulin aka ce la yaktasu bi jildin wa khashabin, baya keɓantuwa da wanda aka yi da fata ko katako, kowane iri ne inda likafa ce, shine al-ghars a larabci, al-ghars. Wa kaga, wato kaga lokacin da wannan sahabi ya wannan tambaya, kamar lokacin ina zashi, kamar zai je yaki kenan. Ya yi haka, ya sanya kafarsa likafi kafin ya daga kafar ya hau, ya ce manzan Allah: ayyul jihadi afdal? So yake a ce tafiya akan doki. Sai manzan Allah ce: kalimatu haqqin inda sultanin jahil. Wai me yasa muka matsa ma shugabanni? Saboda idan shugabanni suka gyaru, jama'a za su gyaru da sauƙi. Amma in shugabanni ba su gyaru ba, jama'a za su yi wahalar gyaruwa. Saboda shugaba guda ɗaya zai magance maka matsaloli da dama daga cikin matsalolin al'amuran gudanar aiki da dama. Idan aka samu shugaba guda, shugaban karamar hukuma ne, kwamishina ne aka samu, daidai da principal mai kyau, sai ka samu makarantar su ta fi sauran makarantu inganci. To shi yasa shugaba ke da tasiri wajen gudanar da rayuwar jama'a. To kuma shi shugaba idan ya yi adalcin nan fa, sakamakonsa shine gidan aljanna. Kamar da in yi zalunci kuma, to kuma sakamakonsa shine gidan wuta. Abinda manzon Allah ce: ya Allah, ya Allah, dukkan wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya tausaya musu, to ka ji tausayinsa. Haka manzon Allah ya faɗa fa, ya ce: ya Allah, ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya musguna musu, to ka musguna masa. Sai a ƙyale ka? Babu yadda za a yi Allah ya ƙyale ka bayan manzon Allah ya maka wannan addu'a. Ka yi zalunci a ƙyale ka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. In an samu shugaba tsayayye fitacce guda ɗaya, sai kowa ji daɗi. Amma sai a zama abin nan kawai wai masu gaskiya su ne ɗaya ɗaya ko ɗaya cikin dubu. Ɗaya cikin dubu shine zai zama abu buga misali. To kuma duk wanda yake shugaban karamar hukuma yanzu ya zaɓo, ya tambayi duk waɗanda suka yi shugabannin ƙananan hukumomi daga lokacin Babangida har zuwa lokacin Abdulsalam. Ai suna nan da yawa. Kuma akwai waɗanda a cikinsu suka yi ha'incin da yawa. Akwai kuma wanda suka kwatanta gaskiya. Tsakanin wanda suka yi ha'incin suka yi sata da wanda suka kwatanta gaskiya ba su yi sata ba, yanzu idan ka kalle su, wallahi sai ka ga cewa waɗanda suka yi gaskiyan nan ma sun fi kyan kama. Saboda kuɗin da aka yi na ha'inci, Allah ba ya sa musu albarka, dandanan suke karewa, dandanan suke lalacewa. Saboda kuɗin sata ne ba a jin tausayin su. Sai mutum ya sai motar miliyan 5, tunda sabuwa ce, baya duba ruwa, baya duba bakin mai. Ana nan wata rana ta yi akan ya sai ta nokin, sai ta buga. Daga lokacin kuma an shiga matsala, kuma dole dai in yana sai ya ji daɗi ya sake sai wata ta miliyan 5. To ka kuɗin sun zo duk garin banza ya kare a farau-farau ɗin wofi. Shi a nan gidan duniya kuɗin ba su yi albarka ba, kuma lahira kuma sakamako yana nan yana jiransa. So ake ka zama shugaba mai adalci. Shi yasa mu wai da suke magana democracy, democracy, mun san ƙarya ce, ba democracy ce ba. In democracy irin wadda turanci suke yi, ga Bill Clinton shekara 8 yayi yana gwamna, yanzu kuma na cikin shekara ta 8 yana shugaban ƙasar America, amma baya da gida mallakar kansa. Yanzu abokanansa ne suka haɗa kuɗi za su sai masa gida.
Abokanansa cewa kar ya kammala shugabanci kuma ya koma gidan haya. Jifa shekara 8 a gwamna, shekara 8 a shugaban kasa, kuma irin America. Amma ba ya da gida. Wai ko min ajaibid dahar, na karanta wata mujalla, wato abin mamakin abin nan, Yasser Arafat yana da mai bashi shawara, wani tsohon ko sakatare ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, shine mai bashi shawara akan harkokin siyasarsa da sulhu da abin nan. Albashin da yake bashi a wata, shi Yasser Arafat, ya ninka albashin Bill Clinton sau uku. Min ajaibid dahar. To ina in demokarasi din da yanzu mutum zai hau shugaban karamar hukuma ko ya zama kansila da dana ya canza kama cikin lokaci kankani? Wace demokaradiyya ce yake a nan in ban da ƙarya kawai da zalunci da ha'inci? Gashi nan yan majalisa ana kutufo a majalisa. Kaga shugabannin mu mahaukata, ya za a yi mu yi abin kirki? Ana kutufo a majalisa kawai. Wani da ya ce yadda aka yi bincike a majalisar dattijai, a dawo majalisar wakilai mu ma a bincike mu. Kawai sai wani ya kai masa kutufo da zama yan dambe. Wannan kuma su ne shugabannin. Allah sai mun ɗauki matakin gyara. Wallahi kowa koma karamar hukumar sai ya ɗauki matakin gyara. Ku haɗa kai da limamai da waɗansu attajirai masu ƙarfi, masu ƙarfin zuciya, da waɗansu malamai yan zafi-zafi haka, da dattijai kuma za su ba da shawara ta gari, don ba kullum ake ɗaukar zafi, sai a ɗauki matakan da suka dace. In mutum ya ki, ana zafafawa, ana har a kai inda za a kai. Wallahi in muka tashi muka ce sai an gyara, sai an gyara. Ba a cikin mu suke rayuwa ba, ba wa muke ba a cikin mu suke yin aure ba, ba ko waɗansu yan adam ne daban ba mu ba. To dan me kawai za mu ƙyale waɗansu mutane suka musu baro a jefa mu cikin wahalar rayuwa? Dole sai fa an yi inkarin munkarin. Wannan shine inkarin munkarin. الثالث عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل أنه كان الرجل يلقى الرجل فيقول: يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فإنه لا يحل لك، ثم يلقاه من الغد وهو على حاله، فلا يمنعه ذلك أن يكون أكله وشريبه وقعيده. فلما فعلوا ذلك ضرب الله قلوب بعضهم ببعض، ثم قال: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون، ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم، إلى قوله فاسقون، هل يزوى قفل فاسقون. ثم قال: كلا والله لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر ولتأخذن على يد الظالم ولتأطرنه على الحق أطرا ولتكسرنه على الحق كسرا، أو ليضربن الله بقلوب بعضكم على بعض ثم ليلعننكم كما لعنهم. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Karatun yau dole a yi zafi, dan hadisan a haka suke tafiya. Wallahi bari ku ji wannan hadisi. Hadisi na 13 an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Isra'il, sanadai farkon abin da ya fara shigar da tawaya cikin banu Isra'il, farkon lokacin da tawaya ta shiga cikin su, menene ya jawo? Annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajul, mutum zai haɗu da mutum dan uwansa ko abokinsa, fa yaqulu, kaji ya ce da shi: ya hada, ya wannan bawan Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ka tsara dokokinsa, wada'a ma tasna, ka daina abin da kake aikatawa na sata kuɗin jama'a, ka daina abin da kake na zinace zinace da sata da shan giya da abin da bai dace ba, fa innahu la yahillu lak, bai halatta ba gare ka kai wannan. Thumma yalqahu min al-ghad, gashi jiya ya masa wa'azi, yau kuma sai ya haɗu da shi, wa huwa ala halihi, yana kan halinsa na jiya da ya masa wa'azi bai canja ba. Fala yamna'uhu zalika an yakuna akilahu, hakan baya hana kuma ya ci gaba da zama abokin cin abincinsa, wa sharibahu, ko abokin shan abin shansa, wa qa'idahu, ko abokin zamansa su hira. Da manzon Allah ke nufi da wannan hadisi? In kai masa wa'azi yau, kai gobe, kai jibi bai ji ba, me ya rage? Kaurace masa.
Illa an yakuna fasikan fa yajibu hijranu. Ba shi kenan ba. Mai Allah ma haka ya ce fa yajibu hijranu. Ba ma kara ba a aiwatar da aikin da ya tuntuni, fa yajibu hijranu. Wa ya kaura cewa fasiki yau? Yace gobe sai ya haɗu da shi, kaga sun zauna sun ci abinci, sun zauna sun sha ruwan sha ko coca cola tare, sun zauna suna hira tare. Bayan jiya ka masa wa'azi ya kiji, shekaran jiya da shekaran jiya wancan duk kayi ya kiji. Amma kuma duk da haka kuma baya hana ka zauna da shi, ka yi kaza da shi, ka yi kaza da shi. Me ya faru daga nan? Falan ma fa'alu zalik, yayin da suka aikata haka, daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah ya buga zukatansu da juna. Sun maƙala, sannan ce lu'ina allazina kafaru, an tsinewa waɗanda suka kafurta, min bani Isra'il, cikin banu Isra'il, Yahudu Nasara, an tsine musu ala lisani Dawud, akan harshen Annabi Dawud, shine littafin Zabura, wa Isa ibn Maryam, da kan harshen Annabi Isa dan Maryam, shine cikin littafin Linjila. Zalika, hakan da aka yi musu la'antar da buga zukatansu da juna, bima asau, saboda abin da suka yi na sabo, wa kanu ya'tadun, sun kasance suna ƙetare iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hana junansu munkarin da suka aikata. Dan uwanka ya aikata munkari baka hana shi, dan uwanka ya sata baka hana shi. A kasuwa kuna jerin kasuwa ɗaya da mutum, kai baka algusu, dan uwanka na yi baka hana shi. Ya kamata idan layin ku na rumfunan kasuwa kuna sayar da omo, kuna sayar da gishiri, kuna sayar da magi, sai wani zo zai bata muku kasuwanci, sai ya ɗauki omo sai ya garwaya da wani abu, sai ya ɗauki fulawa sai ya haɗa da wani abu, sai ya ɗauki takin zamani ya haɗa da tsakuwa. To nan take sai ku taka burki ku ce wallahi dole sai ka tashi daga nan. Amma yan kuka ce mu ba za mu hana ba, ku mai je kayansa. La yatanahawna an munkarin fa'aluhu, haka suka kasance suna yi, ba su hana juna barnar da suka aikata. Labisa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Tara kathiran minhum, zaka ga da yawa cikin su, yatawallawna allazina kafaru, suna goyon bayan kafirai, su goyi bayan kafirai akan yan uwansu mummune. Nawa ne yau daga cikin jami'an gwamnatin da suka yi wa Obasanjo baya a wajen kin shari'a? Nawa ne yau waɗanda suka taimaka wa Obasanjo suke goyon bayansa wajen faɗa da shari'a kuma? Su fito a rediyo, su fito a jarida, cikin tsofaffin sojoji da waye da waye, su rinka maimaita abin da Obasanjo ke faɗa ko abin da arnan ƙasar nan suke faɗa yan kudu. Tara kathiran minhum yatawallawna allazina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da hannayensu suka gabatar ko kawunansu suka gabatar. An sakhita Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun, Allah ya yi fushi da su kuma za su dawwama cikin azaba. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhi mattakazuhum awliya. Da da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi imani da abin da aka saukar, mattakhazuhum awliya, da ba su mara kafirai baya ba wajen kin shari'a, da ba su mara kafirai baya ba wajen yakan yan uwansu mummune. Walakin na kasiran minhum fasiqun, sai dai da yawan su fasikai. Manzan Allah ce sun maƙala, sannan manzan Allah ce kalla, ku saurara, wallahi la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi lalle ko dai ku rinka umarni da kyakkyawa, wala tanhawunna 'anil munkar, ko ku rinka hana munkari mummuna, wala ta'khudunna ala yadi zalim, wallahi ko ku riƙe hannun azzalimi da ƙarfi ko hana shi zalunci, wala ta'tirunnahu alla haqqa atra, ku tursasa shi akan bin gaskiya matuƙar tursasawa, wala taksurunnahu alla haqqi qasra, ku takaita ayyukansa su zanto na gaske ne matuƙar takaitawa, kar ya shiga zalunci. Aw la yadribanna Allahu bi qulubi ba'dikum ala ba'd, ko Allah ya buga zuciyoyinku da juna. Kai kana kin wannan, wannan kin wannan, ga rumfar ku tana fuskantar juna, kowa zama abokin adawar juna. Ga gida kuna fuskantar juna, kun zama abokanan adawar juna. Ga kuma kwamta a kasuwa, ga kuma kwamta a ofis, ga kuma kwamta a unguwa, ko ba kwa son juna, kuna kiyayya da juna. Summa la yal'anannakum, sannan kuma Allah zai la'ance ku ya tsine muku kamar la'anahum, kamar yadda ya tsine musu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito, ya ce hadisi ne hasan. Hadha lafzu Abi Dawud wa lafzu Tirmidhi, wannan lafazin Abu Dawud kenan. Amma a lafazin Tirmidhi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, lamma waqat banu Isra'ila fil ma'asi, yayin da banu Isra'ilawa suka fada wa ayyukan sako, fanahathum ulama'uhum, Malaman su suka yi yunkurin hana su, falam yantahu, ba su daina ba. Fajalasuhum, sai su malaman suka ci gaba da zama da su, fi majalisihim, a wuraren zaman su, wa wakaluhum, suka rinka cin abinci tare da su, wa sharabuhum, suka rinka shan abin sha tare da su. Fa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah ya buga zukatansu da juna. Wa la'anahum ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, ya la'ance su akan harshen Annabi Dawud da kan harshen Annabi Isa dan Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wannan ko dan saban su da kuma ta'addanci da suka yi. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya zo daidai nan gurin sai ya tashi zaune, wa kana muttaki'an, da a kishin gida yake yana magana, da ya zo daidai nan sai ya tashi zaune, aiki yayi aiki, wa'azi yayi wa'azi. Faqala, sai ya ce, la wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, hatta ta'turuhum al-haqqi atra, sai kun tilasta su kan bin gaskiya matuƙar tilastawa. Me kuka ce? Sai kun tilasta su wajen su bi gaskiya matuƙar tilastawa. Ba ku san gidan kansalolin unguwanku ba ne? Ba ku san gidan chairman local government ɗinku ba? Ba ku san gidan kwamishinonin ku ba? Dole gangami za ku riƙa yi kuje ku tilasta mutum ya yi gaskiya ko ya kasa samun kwanciyar hankali daga wurin ku. Ku tilasta mutum ya yi gaskiya, kuma a samu wani ya mutu cikin azzaluman kwamishinoni, azzaluman ciyamomi, azzaluman gwamnoni, azzaluman ministoci, wani ya mutu a ga cewa duk gaba ɗaya an yi watsi da gawarsa. A zuwa faɗa muku wani ya mutu da janaza, cewa waye wannan, cewa wannan azzalumin can Allah raka taki gona. Ba ku je sallah ba, ba ku je jana'iza ba, ba ku je kaza ba. A nemi malamai a rasa, a nemi dattijan mutane a rasa, a nemi kowa a rasa. Sai dai danginsa mutum uku ko huɗu dan karya musu wari su ɗauke shi su kai shi kushe wasu su jefar su aji. Ai ba wanda zai iya muku wannan. Ya zo neman aure a unguwa a hana shi, a ce an ji kai azzalimin shugaban karamar hukuma ne, tun da ka hau ko kwalbata ba kai ba, ko magudanar ruwa ɗaya ba ku gyara ba, ba wata firamare da ba abin da ya canja, da haka mu a nan unguwar ba za a baka aure ba. In ma iyayen yarinya sun yi taurin kai, sai ku je ku zagaye iyayen yarinya, mu a nan unguwar ba za a yi mana rashin mutunci ba. In za ku ba shi aure, ku tashi daga nan ku koma Ungogo ko ku koma Multara ko Dawanau. In kun je can ma yan Multara da Dawanau da Ungogo sun tashe ku, kuma ku kara can ku yi wani waje kuma daban. Wallahi dole sai an yi wannan. Ce mu unguwar mu unguwar masu mutunci ce, ba masu rashin mutunci. Ya mutumin daga halinsa ga halinsa ku bashi ya. Mu ku ji ba za mu zo ɗauran auren ba, in an dai sai kun bashi, kar ma ku sanar da mu. Ranar da duk za a yi wani dan zafi ya riƙe lasfika masallaci, za a yi ɗaura aure, wani azzalimi zai aure. Wai kunya su kuke ji ne dan Allah? Duk cin mutuncin mu da suke, wai kunya su kuke ji? Hadisi na ƙarshe, arrabi'a ashara, wanda a kansa za mu tsaya. An Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu qala: ya ayyuhan nas, innakum lataqra'una hadhihi al-aya wa tad'unaha ala ghairi mawdi'iha. Abubakar ya ce, ya ku mutane, kuna karanta wannan aya kuna sa ta inda ba nan ne mahallinta ba. Mecece aya? Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji da kawunanku, la yadurrukum man dalla idza hadaytum, wanda duk ya bata ba zai cutar da ku ba in ku kun shiryu. Kun ji yadda aya take cewa, sai waɗansu suka ɗauka in dai ka gyara kayanka na kowa ma ya bari, in ka yi sallah daidai dan wani bai je ba me zai dame ka? Alaikum anfusakum, ku ji da kawunanku, la yadurrukum man dalla, wanda duk ya bata ba zai cutar da ku ba, idza hadaytum, in ku kun shiryu. Da sahabbai suka ɗauke ta a wancan matsayi, ko tabi'ai suka ɗauke ta a wancan matsayi, Abubakar ce ba ku fahimci ayar ba ne ba. Wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni na ji manzon Allah yana cewa, innan nasa idza ra'aw zalima, mutane idan suka ga azzalimi, falam ya'khudhu ala yadayhi, ba su riƙe hannayensa sun hana shi zaluncin ba, aw shaka an ya ummahum Allahu bi iqabin minhu, sauran iris kenan Allah ya game su da azaba su duka. Ashe idza hadaytum za ku yi wa'azi kenan. Shine wani malami ke cewa da aya ta ce ku ji da kawunan ku, wanda ya bata ba zai cutar da ku ba in kun shiryu. Ya ce to ma'anarta ko ba za ku zama shiryayyu ba sai kun yi umarni da kyakkyawa kun hana mummuna. Amma idan shirye da baka umarni.
Yi ba da haka min kamalil ihtida al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da Nasa'i da sanadai sahih. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe. Assalamu alaikum. Wasa da matarsa har sai ta sa masa kayan mata, ta sa masa sarka. Wato nishaɗi ya yi nishaɗi ke. To shi ma ya sai ƙarƙashin hadisin. Wato kaga hadisin da manzo Allah yake cewa Allah ya la'anci masu kamanceceniya da mata cikin mazaje ko masu kamanceceniya da maza cikin mataye. Duk dai wasan da za a yi kar a sa maka kayan mata. Nau'ikan wasa ba suna nan da yawa ba. Sai ku canja da wani sunan kar ka shiga ƙarƙashin hadisi. Yaya agogon da ake sawa wanda za ga an ce wani ɓangare na cikinsa akwai gold? Idan dai gaba ɗaya da sarkar da agogon gaba ɗaya gold ne, to ya zama haramun ke namiji ya sa. An gane ku? Amma idan ya kasance kamar sinadarin da aka yi sarkar da shi wani abu ne daban, amma ruwan da aka daga ruwan gwal aka sa kuma a ciki, wannan babu laifi.
Dusa.
Da babu abin da aka yi abin nan ɗinsa da shi.
Wanda suke cewa dusa.
Eh?
Dusar gwal.
Dusar gwal kenan suke cewa? To kamar wannan babu laifi. Wannan ya ce menene at-tul da al-mi'un da al-masani da al-mufassal? Wannan surorin Alqur'ani ne, malaman ulumul Qur'an suke kasa surori gida huɗu. Kashi na farko, kashin da ake kira at-tiwal, su ne surori dogaye, wanda surori ne guda bakwai: Suratul Baqara da Ali Imran da Suratul Nisa da Al-Ma'ida da kuma Suratul An'am da kuma Suratul A'raf. To cikon ta bakwai ce aka yi saɓani. Waɗansu malaman suka ce da Al-Anfal da At-Tauba idan an haɗa su da juna su ne cikon bakwai. Waɗansu kuma suka ce a Suratu Yunus ita ce cikon ta bakwai. An gane ku? To amma almi'un, sukan ce almi'un ga dukkan surar da adadin ayoyinta ya wuce 100, amma ba ta kai yawan ayoyin waɗancan guda bakwai da muka ƙirga na farko ba. To irin wannan suna ake kira almi'un cikin surorin Alqur'ani. Almasani kuma wadda ayoyinta ba su kai 100 ba, amma dai suna da yawan da suna dab da 100, kamar 80, 90 da sauransu. An sa musu suna almasani saboda ba su da yawa, mutum na iya maimaita surar sau biyu ko sau uku lokaci guda ba tare da ya gajiya ba, ba kamar dogaye ba. Amma al-mufassal kuwa, surorin da ake kira al-mufassal su ne daga Suratul Hujurat zuwa Suratul Nas, ana kiransu al-mufassal a cikin Alqur'ani. Daga Suratul Hujurat zuwa ƙarshen Suratul Nas su ne al-mufassal. To an kasa su kashi uku: akwai tuwal mufassal, akwai awsatul mufassal, akwai qisarul mufassal. Tare da fatan ka fahimta. Wannan kuma wani nassi ne ya rubuto, ga alama kamar nassin cikin Risala ne in dai ban manta ba. Yace: wal aymanu billahi arba'atun, fa yaminani tukaffarani, wa huwa an yahlifa billahi in fa'altu aw yahlif la yaf'alanna, wa yaminani la tukaffarani, ihdahuma lagwul yamin wal ukhra al halif muta'ammidan lil kadhib aw shakkan fa huwa athimun wa la tukaffaru dhalika al kaffaratu wal yatub min dhalika ila Allah subhanahu wa ta'ala. A jumlace abin da aka faɗa nan, rantsuwa iri huɗu ce. Rantsuwa guda biyu ana yi musu kafara, guda biyu kuma ba a musu kafara. Guda biyun da ake wa kafara shine mutum ya rantse da Allah cewa in na yi kaza, ya rantse da Allah cewa ba zan yi kaza ba misali, sai ya zo ya aikata. Ko ya rantse da Allah zan yi kaza kuma sai ya zo bai yi ba. Shine wallahi gobe ba zan je kasuwa ba. Idan ya je kasuwa gobe kafara ta kama shi. Wallahi gobe zan je kasuwa. Idan bai je ba ka kafara ta kama shi. Sai dai in ya ce insha Allah. To irin wannan duk ana musu kafara. Wa yamina la tukaffara ne, waɗanda ba a yi musu kafara shine lagawul yamin. Lagawul yamin kuma shine mutum ya rantse ba da niyyar kullu rantsuwa a zuci ba. Wallahi zan yi kaza, wallahi ba zan yi kaza ba. An gane ko? Ta biyan daga cikin waɗannan da baya wa kafara ita ce alhalif muta'ammidan lil kadhib, mutumin da ya rantse da gangan yana nufin ƙarya. An tambaye shi, jiya ka je wuri kaza? Bai je bai ce na je. Ce a ba wani ce wallahi tallahi. Kaga rantsuwa ce bisa ƙarya. Wannan ba kafara da za ta iya kankare mata zunubi. Yasa ba a ce mutum yayi kafara ba, dan laifin ta fi ƙarfin kafara.
Abin da zai kankare shine gaskiyar tuba a cikin zuciyar mutum, ya koma zuwa ga Ubangiji, ya ta istighfari. An gane ko? Allah ya tsare. Yace to wai idan mutum ya ɗauki alkawari kuma ya zo ya saba, zai kafara? Sai kafara mana, in dai ka alkawarin matuƙar da rantsuwa a ciki. Amma alkawari kadai baya saka yi kafara, sai inda rantsuwa a ciki.
Innal ahda kana mas'ula da ake cewa.
Eh, to wannan za a tambaya aka ce, amma an ce kai kafara.
Zai yi kafara.
In zai kafara, zai ɗaya ne daga cikin ababai guda uku: ko ya yantar da bawa mumuni, ko ya ciyar da miskinai 10, ko ya musu tufafi. Wannan duk zaɓi aka bashi. Idan ya kasa yin ɗaya daga cikin al'amuran nan guda uku ne, sai ya yi azumi na kwana 3. Ba wai daga farko mutum zai je azumi ba, sai in ya kasa yin ɗaya daga cikin al'amuran can guda uku, baya da halin yin su, sannan ne zai azumin kwana 3. Ya halatta ya yi cinikayya a masallaci da wani karatu, kamar sayar da soɓo a cikin masallaci? Kan haramun ne. Nan cikin ƙwaryar masallaci da dukkan ginin da yake biyo masallaci, kamar filin nan nan baya. Amma waɗanda suke can garin kaga ƙofar yau mai gidan suke, ba a masallaci suke ba. Ko da haka suna sauraron karatu suka sha soɓo da su ko suka saya, ba za a ce sun yi cinikayya a masallaci ba. Amma nan cikin masallaci kan haramun ne. Manzo Allah ce in kun ga mutum yana cinikayya a masallaci, ku ce kar Allah ya sanya maka albarka. In kun ga mutum yana cigiya a masallaci, jama'a, abu kaza nawa ya faɗi, wanda ya gani ya kawo muku, ku ce kar Allah ya mayar maka. Haka manzo Allah ya ce a faɗa. Ya ce masallatai ba a gina su don wannan ba. To amma nan nake so in ja hankali bambance tsakanin cigiya da kuma abin da yake sanarwa. Yanzu mu so mu ce jama'a, gobe za a yi lacca ƙarfe 10 na safe a Jami'ar Bayero, kaga wannan sanarwa ce, ba cigiya. Jama'a, ga wani agogo an bar shi a wajen alwala, mai shi ya zo ya bayani dan a bashi kayansa, wannan ba cigiya ba ce, sanarwa ce. Kun gane? Jama'a, gobe za a ɗaura aure a gidan wani, wannan duk sanarwa ce, ba cigiya ba ce. Amma mu zo mu ce jama'a, wani bawan Allah ya jefar da agogonsa, da Allah duk wanda ya gani ya kawo nan masallaci, wannan cigiya ce, haram ne. Ko gane bambanci tsakanin cigiya da mai sanarwa. Dan a wurare da dama za ga yan uwa suna saɓani, sai su haramta hatta sanarwa, ko ba a haramta sanarwa a masallaci ba. Ba ka da nasin da ya haramta sanarwa a masallaci. To waɗannan dai su ne tambayoyin da suke hannu waɗanda na iya karantawa. Ina ga kuma sai mu takaita da su. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa. Kuma gobe an ce akwai lacca da za a gabatar a gobe Lahadi 13 ga wata a masallacin Juma'a na Jami'ar Bayero ƙarfe 10 na safe. Malaman da za su yi laccar akwai Malam Yahaya Faruku Ceki, Malam Yahaya Tanko BUK da Malam Muhammad bin Usman. Sannan kuma ana sa ran karin bayani daga bakin sauran malamai da za su halarta a wurin. Kuma taken laccar dai shine shari'a da siyasa, ko kuma gudunmawar 'yan siyasa a musulunci ga shari'ar musulunci. Wannan da ita ce laccar. Sannan kuma da magariba dai a goban akwai kuma wata laccar da za a yi a masallacin 'yan katako na Juma'a, wato can Rijiyar Lemo kenan, da magariba zuwa isha. Ita ma dai tana da alaƙa da shari'a.